Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 33. Samra da ke kallon mahaifin nasu ta fakaici idonsa a hankali, kuma cikin dabara ta zura hannu a cikin aljihun rigarsa. Ta zare kwalin sigari ɗin da ke ciki. Da sauri ta bar wurin da nufin zuwa jefar da ita. Idan da abin da suka tsana a rayuwar duniyarsu bai wuce shan sigari da mahaifinsu ya mayar tamkar abinci ba. Barin ta gurin ƙarasowar Madam da Marfu'a. Dadi ya zame Mami daga jikinsa yana yi wa mahaifiyar tasa barka da isowa. Marfu'a kuma ta wuce da kwandon basket na abinci ta je kusa da su Umma. Ta gaishe su kana ta zauna ta ajiye musu. Sannan ta karɓi ɗan gidan Samra da ta tashi. Saukar yaushe? Madam ta ce da Dadi suna zuwa wurin su Ummani ita da shi. Yanzu haka, yanzu haka don ina shigowa kuna zuwa. Dadi ya ce da ita daidai da ƙarasowar tasu wajen dangin Sa'ida, wanda suka kame kansu gefe guda suna jiran tsammanin rai ko mutuwa na 'yarsu. Madam ta miƙa hannu ga Ummani tana cewa, bayan Allah sannunku, ya aka ji da wannan tashin hankali? Dadi shi ma ya miƙa hannu ga Abba da kaka suka gaisa. Kafin nan ya shiga ba su haƙurin hatsarin da ya afku, yana kwantar musu da hankali akan da yardar Allah 'yar tasu za ta samu lafiya. Suka amsa masa da amin tare da godiya bisa karamcin tsayawa da aka yi akan 'yar tasu. Wannan kaɗai ma ba su da bakin godewa, sai dai su ce Allah ya saka da alheri. Hatsari kuma ai afkuwarsa yake ba da gangan ba, saboda haka babu buƙatar a ba su haƙuri. An musu mutunci ma da aka ɗauke musu ɗawainiyar asibitin. Dadi ya kai ƙwayar idonsa ga hanyar shigowa wanda ya daidai da shigowar SJ. Kuma take a nurin fuskar Dadi ya ɗauke. Ya yi saurin ɗauke idonsa daga wajen yana kawarwa gefe. Fuskarsa na nuna ɓacin rai. Shi ma ɓangaren SJ ganin mahaifin nasa a wajen ya sa shi dakatawa da tafiyar, ya tsaya daga can nesa. Haka kuma yanayin nasa na ƙara sauyawa zuwa wani yanayi mai wuyar fassaruwa. Tabbas, in a ce ya san mahaifin nasa ya dawo, da bai ga abin da zai kawo shi nan wajen ba. Kamar yadda shi ma a ɓangaren mahaifin nasa a cikin zuciyarsa ke faɗin inda ya san SJ zai zo asibitin, da babu abin da zai kawo shi a nan. Ahalan ya yi wa Mami nuni da SJ. Ta kai kallonta gurin, suka haɗa ido da shi yana tsaye hannayensa sarƙe a ƙirji sai kallonta yake babu ƙiftawa. Fuskarsa na nuni da rashin jin daɗin ganin yadda Dadi ya yi a wajen. Ta tashi ta ƙarasa gare shi don ta san ba zai ƙaraso ba kam. Ta yi mamakin ma da bai koma ba kamar yadda ta yi mamakin Dadi shi ma da bai fice a fusace ba. Ita a duniyar ta kam ba ta da wata damuwa bacin ta SJ da Dadi. Ba sa jituwa ko musƙala zaratin kamar ba ɗa da uba ba. Da isar ta wajensa ya kama hannunta ya riƙe a nasa, tana kallonsa ta ce, "Me yasa ka baro aikinka?" Ta faɗa cikin harshen Faransanci. Ya yi shiru na 'yan sakanni kana cikin harshen nasu ya ce da ita, "Mami, karan farko da na ji sautin kukanki, kin ga har yau zuciyata motsawa take da zafin kukan da na ji kina yi." Ya yi shiru yana rufe idanuwansa yana shafa hannun mahaifiyar tasa cikin nasa. Bayan numfasuwar mintuna guda, ya ce, "Yarinyar fa?" Kasa ba shi amsa ta ya buɗe ido tare da sanya hannu ya ɗago fuskarta ya ce, "Da a ce kuɗi na siyan lafiya, da ba a kawo wannan lokacin ba, sai dai lafiya na wurin Ubangiji, ba mu da yadda za mu. Shi likita nasa taimakawa ne kawai, don Allah mami ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki za ta samu lafiya fa. Yanzu haka da na shigo sai da na fara zuwa wurin dakta ya yi min bayani, kuma ya bani tabbacin za ta farka lafiya lau. Wasu mintuna kawai ake jira. Na je jaddada masa da su yi iya bakin ƙoƙarinsu ganin yarinyar ta yi surviving and ba tare da zaman wani mummunan abu ya faru da ita ba." Ya ƙarasa maganar yana sauke numfashi tamkar wanda ya tseren gudu, tsabagen doguwar maganar da ta yi masa wahala. "Amma bai kana ganin fa sama da 24 hours bata farka ba, kar ya zama na yi sanadiyar rai. Mami!" Jin yadda ya ja sunan nata ya sa ta ce, "Na yi shiru, Allah ya tashi kafaɗinta." Hannunsa bisa kafaɗarta ya ce, "Merci."
Ga mahaifinta can da 'yan uwanta. Mu je ku gaisa ka taya ni ba su haƙuri. Ok, let's go. Yana riƙe da hannun mahaifiyar tasa suka nufi wurin. Da zuwansu SG ya duka har ƙasa ya gaida su cikin girmamawa da tambayar ya mai jikin. Muryarsa ba ta fitowa saboda rashin ƙwarewar Hausa a bakinsa. Abba ya dinga kallonsa, lokaci ɗaya ya ji ya shiga ransa. Saurayi mai kamala da natsuwa gami da girman kwarjini. Ya ce da shi, to da sauƙi. Ya ce da shi, to sauƙi dai yana wurin Ilahi. Tana can kwance dai har yanzu bata farka ba, amma likita ya ce wai za ta farka. Duk mun bar wa Allah ya yi ikonsa. Kan SG sunkuye a ƙasa, cikin tausasshiyar murya ta son kwantarwa da mutum hankali ya ce, za ta farka kuma cikin sauƙi insha Allahu. Likitoci za su iya bakin ƙoƙarinsu a kan lafiyarta, babu wani damuwa, ku kwantar da hankalinku. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Umma ta faɗa tana kallonsa, ya miƙe yana yi musu sallama. Ummani ta kasa ɗauke idonta daga kansa. Kallonsa kawai take yi. Tana so ta tattara yanayin da take ji a kansa ta ɗora a ma'aunin lissafinta, kana ta fassara shi. Zuciyarta ta harba ɗaya, biyu, uku tare da furta kalmar garkuwa. Duk da halin jimamin da ake ciki, hakan bai hana ahalin Sa'ida furta yabo da burgewa a kan SG da ahalinsa ba. Akwai buƙatar ki koma gida. Bye, zan koma ne idan na ga farkawar 'yan mutane. Sannan na ga fitowar Muttaka daga station, domin 'yan sanda sun riƙe shi sun ce yana tuƙi ba bisa ƙa'ida ba. SG ya kalli agogon damtsen hannunsa, kana a hankali ya furta, za ta farka mami, za ta farka ko don saboda samun nutsuwar mahaifiyata, ya faɗa yana tsayuwa gefen da yayi Iman yake, ya jingina da jikin bango tare da zuba hannayensa cikin aljihun wandonsa, gami da fuskantar ƙofar ɗakin da Sa'ida ke kwance hannu a hannun a kwance rai a hannun Allah. Kuma fuskar ƙofar ɗakin yayi daidai da farka kuma fuskantar ƙofar ɗakin yayi daidai da farkawar Sa'ida, wacce ta ƙwallara ƙara wacce ta ƙwalla wata muguwar ƙara da ta amsa kowa a cikin asibitin baki ɗaya kafin ta furta "Abbana" ya biyo baya a bakinta. Ai fa kamin ƙiftawar ido kowa ya miƙe ya yi cincirindo a ƙofar ɗakin ana leƙenta ta farin gilashin jikin ƙofar. Tana daga kwancen tana faman jujjuya kai tana kiran sunan Abba. Dakta ya ƙaraso wajen cikin hanzarin shi da nurses suna biye da shi a baya. Sai dai sam babu ma wanda ya san suna yi. A hankali SJ ya sauke numfashi yana barin wajen da yake tsaye, wanda shi ɗaya ne kuma bai bar inda yake ba. Ya ƙaraso kusa da dakta ɗin ya karɓi abin gwajin hannunsa. Sannan a hankali ya ratsa ta tsakankanin mutanen da ke faɗin alhamdulillah. Yana jin kansa kamar zai yi bindiga saboda hayaniyar tasu. Har ya kai bakin ƙofar ya sa hannu ya buɗe room ɗin. Dakta da nurses suka zo suka shiga ciki, kana shi ma ya shiga ya rufo ƙofar. Ba zuciyar dakta da nurses kaɗai ba, hatta zuciyar SJ sai da ta yi mugun bugawa da tausayin critical condition ɗin da ya ga Sa'ida. A hankali lumsassun idanuwansa ke kallon finger pulse oximeter ɗin da aka sanya mata kafin ya sauke ƙarshen kallonsa a kan cervical neck collar ɗin da ya rufe har haɓar fuskarta. Baya jin a irin tausayin da yake da shi zai iya tsayawa kallon yadda likitoci ke gudanar da aikinsu a kanta, da kuma hawayen da ya ga yana fitowa daga rufaffun idanunta suna sauka ta gefe. Takawar da zai yi ya juya ya ji likita na ɗaga murya wajen cewa nurses, ku taimaka ku riƙe min ita. Kuma kafin wani yunƙuri da nurses za su yi, SJ ya riga su isa bakin gadon ya yi ma Sa'ida rumfa, tare da danna hannayenta biyu don ganin ta daina jijjigar da take. Disoli, sorry, ya faɗa a hankali, bugun zuciyarsa na ƙaruwa. A lokacin da na buɗe idanuwana cikin tsanani da raɗaɗin ciwo, a kan fuskar da ban taɓa sani ba na sauke su.
Wato fuskar SJ, wanda ya min rumfa a ƙoƙarin taimakona ga likitan da ya buƙata a rirriƙe ni. Kuma wannan shine mafarin shigowar rayuwar Sadiq Abubakar Jadda gare ni. Kamar yadda silar siyan rake ya zama mafarin haɗuwata da Nazifi Bala Mai Kalwa. Na sha jinya a sanadiyar hatsarin da ne kamar ba zan rayu ba. Don har sai da aka yi tunanin fitar da ni ƙasar waje domin a duba ƙwaƙwalwata, a cewar likitan ba ƙaramin buguwa ne ba. Hankalin ahalina ya tashi, natsuwa ta yi ƙaura daga gare su domin ba su da kuɗin da za su fidda balantane a fitar da ni. Tsananin damuwar ne silar kamuwar hawan jinin mahaifina, domin shi a lokacin cewa ya a bari Ubangiji ya yi ikonsa, shi kam ya cire rai da ni. Duk da Ambasada Jadda ya ce ba su da damuwa, su za su yi komai tunda su ne sanadi. Kuma kankace menene, wannan SJ ɗin da ke matuƙar bani kulawa har ya tattara bayanan komai zuwa ƙasar da za a fitar da ni. Sai ga cikin hukuncin Ubangiji a irin addu'o'in da iyayena ke taimun da faɗi tashin ɗawainiyar asibitin da iyalan Ambasada Jadda ke ƙara yi a kaina, sai komai ya zo da sauƙi cikin ikon Ubangiji, sannan kuma na samu lafiya. Ahalin Ambasada Jadda mutane ne masu tsananin mutunci da karramawa da sanin darajar ɗan adam. Dr. Hassana Abubakar Jadda mace ce ta gari wadda ta fita daban a cikin mutane. Akwai ta da tsananin tausayi gami da kyautatawa. Haka shi ma mijinta Ambasada Jadda mutum ne mai tausayin talaka da son taimakawa, sai dai illarsa ɗaya shan sigari da har sai da ta yi masa illa ta taɓa lafiyarsa, amma duk da haka bai daina sha ba sai ma ƙari. Wanda shan sigarinsa ne sanadiyar rashin jituwarsa da ɗansa wato SJ. Ko magana ba ta haɗa su, idan har magana ta juna ta zama dole, to suna isar da ita ne ta rubutun takarda ko kuma a waya. Idan kuma a gida ne, Mami ita ce mai aika saƙo tsakanin uba da ɗa. Ambasada Jadda in har za ka faɗa masa gaskiya akan shan sigari, to za ku ƙulla gaba da shi. Ko bayan sallama ta a asibiti da aka yi, Mami bata watsar da mu ba. Takan zo gidanmu ta gaishe da mahaifana, ni ma kuma ta duba ni, tana mai ƙara bani haƙuri da afkuwar lamarin. Wanda a kowane lokaci amma ni da Abba ke nuna ba komai hakan tsararren lamari ne daga Ubangiji, shi ya shirya faruwar hakan ko da ba ta sanadinta ba. Silar hakan kuma sai ya zame mana zumunci ya ƙullu a tsakanin ahalin Ambasada Jadda, musamman ta ɓangaren su. Don a namu ɓangaren mukan ja da baya don duba da cewa ba tsarinmu ba ne su. Suna da kuɗin da kaf zuri'armu aka siyar ba za a haɗa kaso 2 daga dukiyar da Allah ya ba su ba. Kuma su ɗin manyan mutane ne da faɗin duniya ma ta san da zamansu. Ta ɓangaren Nazifi Mai Rake, shi ma mutum ne mai tsananin kirki na gaban kwatance. Rashin zuwan makarantar da nake yi ya sa ya tambayi Safiya dalilin rashin zuwana. Ita kuma ta faɗa masa dalili. A ranar ya zo duba ni da kayan dubiyansa daidai ƙarfin talaka. Sai ka rantse wani ɗan uwana ne na kusa. Kuma ba a cika sati ba sai gashi sun zo da ƙannensa maza da mata. Su ma zuwan nasu dubiyar. Su ma da nasu kayan dubiyar suka zo. Haka suka dafo min miya da kaji da kayan marmari a leda. Kusan kullum sai ya zo duba ni, kuma baya zuwa haka kawai sai da kayan dubiya. Daga nan kuma shikenan sai zumunci ya ƙulla a tsakaninmu. Domin kuwa bayan an sallame ni daga asibiti, hatta yayar Nazifi da mahaifiyarsa sai da suka zo har gida duba jikina. Da yake mahaifiyarsa mace ce mai faran-faran, yini ɗaya suka zama tamkar dama can sun san juna ita da Ummani. Har Abba ke musu tsiya. Ita dai tana ba su labarin ai Nazifi yakan yi mata hirar mu ni da su Safiya akan yaban hankalinmu da tarbiyyarmu. Daga wannan ranar kuma ko abincin gargajiya Iyamtai sai ta aiko wa Ummani. Duk nisan da ke tsakanin unguwarmu da unguwarsu. Aiken alkhairi duk ita ce, idan ta tashi haka za ta ciko kwano da daddawa ta ce a kawo wa Ummani. Ita ma Ummani haka duk sanda ta samu abin arziki tana bani ina kai wa Ummani. Idan na je gidan yini nake yi, Sai yayan shago ya dawo ko yayi Nazifi tukunna Iyam ta sa su rako ni gida. Tafiya ta yi tafiya, wata rana na dawo daga Islamiyya na tarar da sabuwar mota a ƙofar gidanmu. Zuciyata da cike da mamakin wa'inna baƙi muka yi. Sai da na shiga gidan na tarar da Mami ita da Marfu'a da Madam waɗanda zuwan nasu babu jimawa kenan. Bayan gaisuwar namu na wuce ɗan tsukukun ɗakina domin cire yunifom ɗina. Ina cikin haka Ummani ta ƙwala min kira. Na yi saurin ƙarasawa na fito da hanzari. A kicin na same ta, ta dube ni tana cewa, "Sanyo gyalenki ki kai wa me kuke ce masa ruwa yana waje." Na yi ɗan jim sai na ce, "Oh, Bayya ko?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, shi ya ƙi shigowa gidan. Kin san shi ba shi da sakewa kamar su." Na koma ɗaki na sanyo ƙaramin gyalena na zo na karɓi ɗan ƙaramin farantin robar hannunta wanda aka sanya fiyo wata masu sanyi guda biyu a kai. Fita na inda na tarar da motar ba ta nan. Na yi leƙe-leƙe na ban ganta ba, haka yasa na juya domin komawa gida sai na ji an yi fakin a gefe. Na waigo na ga motar ce ta dawo. 'Yan sakanni kana na taka na ƙarasa ɓangaren direba na ƙwanƙwasa gilashin. A hankali aka zuge gilashin. Tsammani na ma Bayya ne, ashe na madam ne sarkin tsokana. Yana kallo na da murmushi ya kira sunana da kaf gidansu suke faɗa min. Dimfil. Murmushi na inda gefen bakina ya lome. Na rusunar da kaina ƙasa ina cewa da shi, "Ina wuni?" Ya amsa min da fara'arsa. "Lafiya lau Dimfil. Ya su Ammani da Abba?" "Lafiya lau. Ga ruwa ta ce in kawo maka." Ya kalli farantin hannuna wanda har na ji wani iri saboda na roba ne kuma duk ya sha jiki. Ya miƙo hannu ya ɗauki ruwan tare da faɗin, "An gode." Sallama na masa zan wuce nan yake ce min, "Ba ku gaisa da Bayya ba." Sai a sannan ma ido na ya kai cikin motar inda na hango shi zaune idonsa zagaye da baƙin gilashi da bai rabo da shi. Da ƙananan kaya a jikinsa kamar dai koyaushe. Dan ni dai ban taɓa ganinsa da manyan kaya ba. Ya yi kyau sosai. Facing cap na ɗaukar fuskarsa. Shi irin masu kyan da ake kallo ne a ji kamar a sace su a gudu. Haka ɗaya sai na ji gabana yi mugun faɗuwa. Na yi saurin ɗauke idona daga barin kallonsa. A hankali kuma na ce, "Ina wuni Bayya?" A kaikaice ya dube ni ta cikin gilashin kamar ba zai amsa ba saboda yadda ya ja lokaci, can kuma sai ya ce, "Lafiya ƙalau, ya kike, ya mutan gidan?" Ya yi magana cikin birkitacciyar Hausarsa da bakinsa bai gama ƙwarewa da ita ba. Don baya dogon zance ba tare da ya saka Faransanci a ciki ba. Har sha'awar hakan nake, sai na ji ina ma ni ma a ce ina jin wani yaren bayan Hausa. Ina gyara gyalen kaina da ke neman zamewa na ce masa, "Duk suna lafiya ƙalau, Ummani ta ce a gaishe ka." Kansa ya gyaɗa min ya amsa min a haka. Na madan cikin zolaya ya ce da ni, "Hajiya Dimfil, sanyi ƙalau, ke dai kam ba ki son magana, yanzu idan na ce ki taya ni fira fa sai ya zamar miki jan aiki ko? Ai shikenan, ki gaida mutanen gidan." Ina murmushi na wuce, ina gab da sanya ƙafata a cikin sauran gidan maganar SJ ta dakatar da ni. Haka kawai sai na ji kiran sunan nawa da ya a karo na farko ya amsa gaba ɗaya ilahirin jikina. Haka kuma na ji tamkar sunan a bakinsa aka raɗa shi tun fil azal. Duk da cewar kana jin yadda ya faɗi Sa'ida ba muryar Bahaushe ba ne. Ni kan ban san dalili ba, amma tabbas na tsinci kaina cikin wani yanayin da na kasa fassara shi, balle na gane shi. Don hatta ƙafafuna kan yi rawa a irin wannan lokacin, haka zalika na kasa natsuwa. A hankali na juyo hannayena na karkarwa. A hankali na juyo hannayena na karkarwa riƙe da farantin. Na kai ƙwayar ido na kansa. Ya cire gilashin idanuwansa. Idon a ƙanƙance kamar ba sa gani da kyau. Ganin na tsaya yi min alama da kansa na inzo. Na tafi sannu a hankali ina jin kamar zan faɗi ba tare da sanin dalilin wanzuwar hakan ba. Ya wuyan naki? Idona a ƙasa na haɗiye yawu kafin na ce, "Da sauƙi."
Kin tabbata? Na ɗaga ido na kalle shi. Eh, da sauƙi ba kamar da ba. Zan iya gani? Gyalena na ɗaga na yaye wajen tare da nuna masa. Ina ga ganin sacewar kumburin wuyan nasa. Ina ganin sacewar kumburin wuyan yasa ya kai hannu ya taɓa. Babu ci ne wata irin zabura na ja da baya saboda yadda zafin gun ya ratsa ni da kuma jin hannunsa kamar shokin na wutar lantarki.
Ina son mallaka ta gasken gaske, amma kuma mijina yana da taurin kai. Duk mallakar da na yi amfani da ita ba ta tasiri a kansa. Sannan ni kaina ba na juran amfani da magunguna na mallaka. To kwantar da hankalinki, na zo miki da wata hatsabibiyar jigida ta mallaka wacce aka haɗa ta da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ita wannan jigidar tana matsi, tana saukar da ni'ima, sannan mallaka ce ta gasken gaske ga wanda suke da kishiyoyi fitinannu wanda suka hana su zaman lafiya da mazajensu. In dai kika saka wannan jigidar ko idanu kuka haɗa da ita, sai ta ji gabanta ya faɗi in dai tana da mugun nufi a kanki, domin tana ƙunshe da sirrika iri daban-daban na karya sihiri. Ko da a ce akwai sihiri a jikinki ko a jikin mijinki, kika saka wannan jigidar kuka yi mu'amala aure, to wannan sihirin sai ya karye. In dai kina sanye da wannan jigidar, ba kya buƙatar amfani da kowane magani ko na matsi ko na ni'ima ko kuma na mallaka, domin kin gama mallaka. Mallaka ce ta ƙarshen ƙarshe. Domin ba kowace mace ma nake ba wa wannan hatsabibiyar jigidar ba, sai mai matuƙar tsoron Allah. Sai na tabbatar kina da kyakkyawar zuciya, sannan matsalarki ta kai a baki wannan jigidar, sannan zan baki ita. Ga macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ita ma ta yi amfani da wannan hatsabibiyar jigidar. Daga ranar mijinki ya daina jin daɗi ko gamsuwa da wata ‘ya mace a duniya idan ba ke ba. Kamar dai kullum, ki ji tsoron Allah, kada ki wulaƙanta mijinki ko kishiyarki ganin kin samu dama a tafin hannunki. Ga masu buƙatar wannan hatsabibiyar jigidar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Niger, America, Saudiya, Germany. Idan ma a ƙasar Najeriya kike, ke ma za ki iya yin odan maganinki, domin za mu iya aiko miki da maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199, shi ne 08142800199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata.